APC, ban ji ba. Najeriya, Najeriya, Kano, Kano, wani abban, wani abban. Kano ta Arewa, Kano ta Arewa. Abin da ya sa ni sanatan ku, ni ne sanatan ku, na kira ku nan taro. Na kira ku nan taro ba don kowa dan mai murna akan abin aikin da Allah ya mana na haɗewa gu ɗaya. Dama can tare muke, dama can tare muke, wani abu ya janyo wani hukuncin Allah ya sa muka rabu, sai kuma Allah a cikin hukuncinsa sai ya sake haɗa mu. Dama yan uwan juna ne, tare muke da ku gaba ki ɗaya. Shi yasa a bisa wannan tafarki na ce to zan kira ku, ku zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, mai juna murna, kuma sannan in kira ga cewar mu haɗa kawunan mu ga baki ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Duk wani abu da ya faru a da mu manta da shi, mu manta da duk abin da ya faru a da. Mu ne dai aka ɗaura wa alhakin shugabancin Kano ta Arewa, mu ɗin nan, daga 'yan majalisar, daga ni sanatan ku, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, ciyamomi, kansuloli da sauran naɗaɗɗu da suke nan, mu aka ɗaura wannan hakkin. Kuma a cikin ku ni ne nake sama. To saboda haka ya zama wajibi dama in kira ku muku yau juna murna kan cewar 100% ina tare da ku, kuma muna tare da shugaban ƙasa, kuma muna tare da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Mu tsaya zaɓe mai zuwa a ci zaɓe 100% da idan Allah, mu ci daga sama har ƙasa, kuma ya zama da ba fitina tsakaninmu, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ba wata rigima, ba mai neman abun wani. Abin da ya dace shine mu haɗa kawunanmu. Matakan shugabanci sun haɗa matakai daban-daban. Akwai shugaban ƙasa zai yi nasa abin da ya iya ƙarfa zai yi mana. Gwamna shi ma zai yi nasa, sanata shi ma zai yi, ɗan majalisar tarayya shi ma ya yi, ɗan majalisar jiha shi ma ya yi, shugaban ƙaramar hukuma ya yi, vice ya yi, kansiloli ma su yi. Kowa ya kawo tasa gudunmawar, a haɗu ga baki ɗaya a taimaka. In kai wannan ne sai wannan, in wannan yau sai wannan, ba maganar rigima, kowa ya nasa. Idan aka haɗu aka dunkule waɗannan abubuwan sai a samu ci gaba. Amma wannan yazo ina rigima da wannan, wannan rigima da wannan, to sai a cutar da mutane su yi ƙasa. Ni ko ba ruwa da wannan. Ni hukuncin Allah, abin da Allah ya kaddara, shi yasa mai girma gwamna da ku ga baki ɗaya muka zo muka haɗu, muka ce yanzu maganar wata rigima babu ita. Har idan talaka muke wa, mu ajiye komai, mu rungumi juna, kowa ya samu sukuni, kansala ya samu sukuni ya dinga aikinsa ba tsangwama, babu wata matsala. Haka dan majalisar jiha shi ma, shugaban karamar hukuma mu ba shi haɗin kai, sanata ya ba shi haɗin kai, kowa ya ba shi haɗin kai zai yi aiki. Haka memba na state assembly, duk mu haɗu mu taimaka masa. Maganar tsangwama ko kaza ko kaza babu. Haka shi ma reps, shi ma mu haɗu, wata tsangwama wani waye, abinda ba zai iya yi ba ɗan majalisar jiha ai zai yi, abinda shi ya kasa yi shi ma ɗan majalisa chairman zai yi, abinda chairman bai ba kansila zai yi, ko su ba shi kansila, duk dai da sauransu, ko kwamishina, kwamishina na ma ya ba magana, shi ne wakilin gwamna. Saboda haka mu haɗa kawunan mu. Wata rigima, ni ne kaza, ni ne ba kaza ba, a'a, abinda muke buƙata shi na ƙasa ya ji ana yi. Duk mai ƙaunar Kano ta Arewa, duk mai ƙaunar Kano, to maganar kai rigima da wannan ko da wancan ko da wannan babu. Idan Allah ya baka abu ka taimaka, shi ma ya taimaka nasa da nasa. Wannan shi ne abin da za mu yi haɗa kawunan mu. Kan ku yadda wani ya zo ya zuga ku akan wani, ko ya ce a na Laraba ba mutum kirki bane, kaza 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 kaza, ai bai kaza ba. Abin da Allah ya hore masa yi, in akwai kuskure akan sa, gaya masa. Haka ga Jamilu da irin aikin da yake yi, amma wani koda kwalta za ka yi na gwal kai fa kumfura, sai ya ce ai furar nan ma ina ganin Ai kaza ka sa zuma, amma zuma ma ta yawa. Zuma ba ka sa ba, amma ya ce ai ta yawa ba, ka rage mana. To haka ɗan adam yake. Da haka mu haɗa kawunan mu, kan mu yarda da jita-jita, kan mu yarda da za su kawo burra a zo ana rigimu da sauransu. Idan muka yi wannan, ƙasa su za su cutu, na ƙasa su za su cutu. Saboda haka mu dunkule, mu taimaka juna akan wani tafarki. Kun san dama ni idan aka yi zaɓe ko sannan su ciyamomi, ina muku murna da zaɓen tun ba daɗe da zaɓen nan ba. Kansuli kuma ina muku murna gaba ki da ni a bisa tsari. Kun san duk wani zubi na zaɓaɓɓu na wanda suke ƙasa da ni, idan musamman ma kamar ciyamomi na local government, kansuloli, shugabannin jam'iyya, haka kowane zubi akwai abin da ke musu. Kowane zubi akwai abin da ke musu. Yanzu ma ga za a sake zaɓe, an zaɓe ma haka al'ada ce tawa sai an musu. To ku an zaɓe ku, waɗanda ina akwai tsohon ciyamomi a nan sun san da aka zaɓe su akwai abin da na ba su, kansiloli akwai abin da na ba su, duk haka ake yi. Ciyamomi dama ina ba su motoci, ba wai don ba su da shi ba, a'a, wannan sanata ne ya ba su don a ƙara taimaka musu. Saboda haka akwai motoci Galaxy suna nan a gun Alhaji Ahmadu Kabo guda 13, kowa gobe ke ɗauka. A saurara, akwai kansiloli su ma, kansiloli su ma duk kansil da aka zaɓa a kowane tenure ina ba shi babur. To su ma akwai babura guda 141 domin duk a ji a ɗauka. Su mataimakan ciyamomi su ma akwai nasu galgom da za a ba su insha Allah. Su ciyamomi suna da Galaxy, vice chairman ko suna da golgol. Wannan don mu ƙara nuna zumunci kan cewa mun dunkule. Duk tun da na hau sanata, duk wanda aka zaɓa kansala sai na bashi babur. Duk ciyaman sai an bashi mota. Da ma ake ganin ba haɗe ba ko kuma da wani tantama ta zuciya, sai san cewa an dunkule, babu wani canji, sai haɗin kai, sai haɗin kai, sai haɗin kai, sai haɗin kai. Da haka su kuma saura muna bin mataki ne mataki, sauran kuma gaba nasu zai zo insha Allah. Idan ba ku ji naku ba, ko kana wani rukuni, nan gaba naka zai zo in Allah yadda. Wannan dama kamata a ce ni ne magana a ƙarshe, amma tunda na kira taro shi yasa ne fara yin magana don gaya mutane abin sa da kira wannan taro. Da haka ni na ga magana ta kenan, sai kuma za a ba rukuni daban-daban sai su yi.